Congratulations, my friend. Nan da watanni 7 in Allah da za ka zama baba.
Ban fahimci maganar naka ba.
In kana so maka gwali-gwali, matarka tana da juna biyu na watan 5.
Maganar ka ba gaskiya ba ne. Wannan binciken naku akwai kuskure a ciki tabbas.
Ya kake musanta mini magana ta alhali ina magana akan aiki na ne? Wani abu ne mai wahala kuma akan binciken ciki, abinda ko a gida ma mutane suna iya gwada da kansu?
Abin duba a nan shi ne, na auri mata ɗaya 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 guda uku, gaba ɗayansu muna rabuwa da su ne akan magana ta rashin haihuwa. Wannan ita ce matata ta huɗu. Yau aƙalla shekara na 14 da yin auren fari, amma babu alamun ciki, babu labarin shi. Ta ya za a yi in yarda da magana da ka faɗa?
Ka taɓa zuwa asibiti an gwada ka aka ce baka haihuwa?
Ni da hankali na ban taɓa zuwa ba.
I'm sorry to say. Wala kai musulmi ne?
Wace irin tambaya ce wannan kake mai? Gani kai ban yi ma kama da musulmi ba kai?
Na zaci cewa shi musulmi ya yarda da cewa ita haihuwa kaɗai Allah ne yake ba da ita a lokacin da ya so. So duk lafiyar mutum in har zai zamanto haihuwarsa ba nan kusa ba ne, ba za ta babu yadda za a yi haihuwa. Akwai mutane da wannan damuwa ba wai daga kai ba ne, ba jinkirin nan ba da kai ba ne, daga Allah ne. Akwai mutane da dama sun zauna fiye da kai shekara da shekaru, wata ma daga baya Allah ya ba su. Ka in ka bincika tarihi ma za ka ga akwai waɗanda suka tsufa a tarihi, amma daga baya Allah ya zo ya ba su haihuwa.
Ashe ke ce uwar 'ya'yana. Allah na gode.
To,
alhamdulillah.
Allah ya sauke ta lafiya. Yanzu za ku fita, akwai ofis da yake kallon wannan ofishin. Za ku shiga, za a je a ba ku shawarwari akan yadda ya kamata ku yi da ciki.
Likita, na gode.
Ba komai.
Allah ya saka.
Haidar, ba komai. Allah ya ƙara yawansu. Sannan kuma Allah ya sa jinkirin alheri. Masha Allah.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar.
Ke dakata. Na gaji da wannan tariyar naki. Ni yanzu oyoyo nake so. Kullum sai dai katuwar murya ta tariye ka? Ba runguma, ba oyoyo, ba tsalle? To ni yanzu ya ci a ce duk gidan nan yanzu yara suna tsalle a ciki. Ina Kabirun yake?
Ya fita, amma ba zai daɗe ba. Yanzu muka yi waya da shi ya ce mun yana hanya.
Idan ya zo ki ce masa ya same a gida yanzu yanzu. Kabiru, ba za ta aihu ba fa, kuma ban goyi bayan ka ci gaba da zama da ita ba. Lokaci yayi da za ka rabu da ita. Ka je ka nemi wata matar ka aura.
Hajiya, ni kaina na gaji da ita. Kwata-kwata ba ta burge ni. Haushinta nake ji. Duk da dai bata taɓa min wani laifi a gidan nan ba. Ni abin da ya fi damuna, Hajiya, kuma ya fi bakanta min rai shi ne kullum a gidan nan babu abin da take banda tunanin tsohon mijinta. Kuma ni na duba amincin da ke tsakaninki da mahaifiyarta ne.
Gobe-gobe ka ɗauke ta ku je asibiti don a gwada ku, don gano matsalar inda take. In daga gurinta ne, ka gaggauta maida ta gidansu. Don na fi son ka akan kowa a duniyan nan. In don mahaifiyarta ne, idan ya so mu rabu da ita.
Shikenan, ba komai Hajiya. Za mu je in Allah ya yarda. Nafisa.
Gaskiya ba zan ci gaba da iya zama da ke ba.
Na sani Kabir, ba za ka iya zama da ni ba.
Don haka ki haƙuri ki tafi gidanku. Na saki ki saki ɗaya.
Allah ya saka maka da alkhairi. Amma dan Allah kafin na tafi ina so roƙe ka wani alfarma guda ɗaya.
Ina jin ki, Nafisa.
Ina so an tambaye ka me dalilin rabuwar mu. Ka faɗi gaskiya. Saboda a zamana da kai ban taɓa yi maka laifi ba.
Haka ne Nafisa. Ba ki taɓa min laifi ba. Tsawon zaman mu da ke. Likita ya tabbatar min da cewa ba za ki iya haihuwa ba. Kuma mahaifiyata ta umarce ni da na saki.
Alhamdulillah. Dan Allah ka gaggauta rubuta takardar sakina kafin na fito.
Nafisa. Ki haƙuri Nafisa. Na san kin zauna da ni a gidan nan ne zaman haƙuri. Amma tuntuni na fahimci ba kya so na, zuciyarki a wani guri take.
Kai ma ka yi haƙuri Kabir. Saboda na kasa baka cikakkiyar soyayya a matsayinka na mijina. Ba na son wani ɗa namiji a duniya sai Haidar. Shi kaɗai nake so. Duk ƙoƙarin da na yi, na ganin na kyautata wajen nuna maka soyayya. Amma ina, duk ba gaskiya a ciki.
Babu komai Nafisa. Tuntuni na fahimci dama ba kya so na wallahi.
Yanzu kina so ki ce min tun tsawon lokacin nan ashe matsalar daga gare ki take?
Haka likita ya ce, kuma ya ba mu hujjoji masu yawa na tabbacin hakan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina tsoron wani abu guda Umma. Ba na son baƙin cikin wannan abun ya zama sanadiyyar tashin ciwonki. Wannan shine dalilin da ya sa ni kuka tun. Burina a duniya, na ga kin samu lafiya ta sanadiyata, ba ki cutu ta dalilina ba.
Kin nuna min dukkan soyayya Nafisa. Ba zan taɓa mantawa ba. Hajiya Binta ba ta kyauta min ba. Allah ya isa tsakanina da ita.
Bai kamata ki ga laifinta ba Umma. Kar fa ki manta ke ma kin sa an sake ni dan ganin kawai kin ga na samu haihuwa. Ita da ce nata ma mai dalili? Sai da fa suka kai ni asibiti aka gwada ni aka tabbatar musu da cewa ba zan taɓa haihuwa ba. Tukunna ta sa ɗanta ya sake ni. Kuma fa kowa na son nasa. Bai kamata ki ga laifinta ba.
Ba ta kyauta min ba. Ita ta zo ta nema wa ɗanta aurenki. Muka yi mata mutunci. Aka ba su ke. Saboda wannan matsalar kawai sai ta sa ya sake ki.
Haidar.
Salima.
Na gajiya.
Lafiya kalau wala ba gajiya. Ya su Umma fa?
Lafiyar su kalau. Haidar, wannan 'yar waye?
Hakuri ba na manta ba miki bayani. Ah, wannan mata ta ce Zainaba. Wannan kuwa yarki ce Nafisa.
Ban gane me kake nufi. Kana nufin cewa 'yarka ce?
Ya ta ce. Shekarunta 2 kenan da wata 3 awa 5 da minti 8. Kin ga tana ina ƙirga shekarunta kamar yadda kika san ana ƙirga agogo. Saboda yadda ta wahal da mu.
Amma kamar na ji ka kira ta da Nafisa.
Kwarai, sunanta kenan Nafisa. Na sa mata Nafisa ne saboda muhimmancin Nafisa a duniya. Tare kuma da amincewar matata.
Ayya baiwar Allah, dan Allah ki yi haƙuri ba mu gaisa ba. Kamar ma ta kusan samun kanta.
Kai, Anti Salima. Kai, ku dai mata kuna da saurin gano mai ciki. Ciki wata 4 amma har kin gano shi.
Abu gashi a zahiri.
Ya labarin da kuka.
Haidar, Nafisa tana gida. Mijinta ya sake ta saboda matsalar rashin haihuwa. Kuma sun je likita ya auna ta. Ya tabbatar da cewa ba za ta haihu ba. Da idona na gansu. Wallahi yarsa ce. Kin ga kama da Haidar? Wallahi sai kin ganta. Kuma matar ta sama tana ɗauke da wani ciki.
Ke dan Allah.
Wallahi umma. Kin san ma wani abin mamaki? Sunan Nafisa ya saka wa ‘yar tasa. Nafisa.
Allah, na gode maka.
Nafi Haidar.
Alhamdulillah. Allah, na gode maka da ka nuna wa Haidar ɗina jininsa. Allah, na gode maka. Allah, na gode maka. Kika ce sunana aka sa ma yarinyar Anti Salima?
Wallahi sunan ke saka mata. Wallahi sai kin ganta. Kuma matar ta sama tana ɗauke da wani ciki.
Ke dan Allah.
Wallahi umma. Kin san ma wani abin mamaki? Sunan Nafisa ya saka wa ‘yar tasa. Nafisa.
Allah, na gode maka.
Nafi Haidar.
Alhamdulillah. Allah, na gode maka da ka nuna wa Haidar ɗina jininsa. Allah, na gode maka. Allah, na gode maka. Kika ce sunana aka sa ma yarinyar Anti Salima?
Wallahi sunan ke saka mata. Nafisa.
Idan da rai da rabo a tsakani, ashe rabon bai kare ba.
Haidar. Haidar.
Abu ɗaya kawai ya kamata kai.
Dama idan ki biyu.
Yanzu na tashi. Har idan iyayenta za su amince. Abin da ya fi kawai ka auro ta, muna amince za mu zauna mu biyu. Da ita.
Na ba.
Babu kuma yayana.
Babban abin da yake damuna shi ne har yau a cikin gidan nan zama kawai nake. Wanda tabbacin na samu tsuguni a cikin zuciyarka.
Me yasa zaki wannan tunanin? Kina da gurbi a cikin zuciyata mana. Duk wasu abubuwa da suka sa nake son Nafisa, kina da su kewa. Hasali ma, ke kin bani abin da Nafisa ba ta samu ikon bani shi ba. Ina son ki, Zainaba. Ina son ki fiye da duk yadda kike tunani.
Da gaske kana so na?
Zainaba, ina son ki. Ina son ki ta gaskiya har cikin zuciyata ina son ki.
Kin san ma wani abun mamaki? Sunan Nafisa ya saka wa 'yar nasa.
Salamu alaikum.
Rabi, ai ni har kin ban tsoro. Da sallama da shigowa duka lokaci guda?
Bacin raina na zo na nuna, saboda abin da aka min ba a kyauta min ba. Ke kika zo kika nemi auren yarinyar nan. A tunanina duk abin da za ta yi, ko daɗi ko rashin sa, bai kamata ki bari Kabiru ya saki Nafisa.
To in bai sake ta ba Rabi, me amfanin ta? Me zai sa ta zauna a gidan? Ba ta nuna miki takardar asibitin ba ne? Ko baki gani ba?
Ta nuna, Ta nuna mun, amma ai ba a kyauta min ba ko?
Ki daina faɗin ban kyauta ba. In rashin kyautawa ne ai ke ma kin yi. Idan baki manta ba, akan matsalar aihuwa kika raba ta ƙarfi da yaji tsohon mijinta. Kin zaci matsalar daga gurinsa ne. Sai ta je ta nemi, ta yi haƙuri ta je ta nemi ɗan uwanta juya.
Abin da za ki gaya min kenan, Binta?
Eh, an gaya miki, idan baki ji ba, na sake na maimaita miki.
Alhamdulillah. Tunda Allah ya sa ni na samu jikoki guda biyar daga gurin ƴaƴana mata guda biyu. Ke ku daga gurin Kabiru kaɗai kike jira, wa ya sani ma ko ba zai haihu.
Ki daina min mummunan fata Rabi, kar ki yadda ki yi min baki, kar ki yadda ki yi min mummunan fata.
Ke ce dai a rana muguwa mara mutunci, bai amfanin wannan ƙawancen, kuma miji 10 ba uba 10 ba ne, dan ya sake ta wani mijin ne zai sake aurenta. Ci wata bata san halacci
Ke ce a rana muguwa marar mutunci.
Ni ne Umma. Ɗanki ne Haidar.
Haidar.
Umma, lafiya?
Haidar ne Nafisa. Haidar ne. Gashi can a falo da shi da matarsa. Har da 'yarsu suna falo.
Sunana, na gode miki da kika zo. Kin share min hawaye. Allah na gode maka da ka amsa addu'ata. Allah ka raya mani mai sunana.
Ban san sunanki ba.
Sunana Zainab.
Zainaba, Allah ya saka miki. Baki san me kika yi min ba. Kin taimake ni. Don Allah, ina so ki dan bani ita in yi wasa da ita a ɗaki kafin ku sha ruwa.
Ki je duk inda za ki je da ita. Na amince miki, a ita ma aiki ce.
Nafi Haidar, Nafi Haidar.
Umma. Me yasa kike guduna?
Ba zan iya tsayawa inuwa ɗaya da kai ba, Haidar. Ba zan iya ba.
Idan har uwata ba za ta iya haɗa inuwa ɗaya da ni ba, to tabbas ba zan taɓa jin daɗin rayuwata a duniya ba. Don Allah ki juyo domin mu yi magana, Umma.
Ka yafe min, Haidar. Ka yafe min don girman Allah.
Ba ki min laifin komai ba, Umma. Ban taɓa ganin laifinki ba daidai da saƙon ɗaya. Duk abubuwan da kike yi, kina yi ne domin nuna soyayya ga Nafisa. Wanda yin hakan kuma ba nuna kiyayya ba ne a gare ni.
Na so ka ce ka yafe min.
Idan har akwai wani laifi da kika min, Umma, na yafe miki har abada.
Na gode. Na gode. Da kin yi ƙoƙari. Da kika iya zuwa gidan nan. Na tabbata kuma mijinki ya yi miki bayanin komai a game da ni.
Ba komai, Umma.
Ina so ki min izini, Umma, domin in shiga mu yi magana da Nafisa.
Sai dai ka nemi izini a gurin matarka. Saboda za ka je ka yi magana da matar da ba taka ba.
Babu komai, ni na aike shi wajenta.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar.
Ina matarka?
Tana falo, ita ta aiko ni wurin ki ma.
Ta ce in ba ta ‘yarta?
A'a, ta ce ta mallaka miki 'yar har abada.
Ai ba za ku iya kyauta da ita ba. Yadda kuka samu aihuwar nan da wahala haka?
Ai ita bata samu haihuwa da wahala ba. Ke ce kika samu haihuwa da wahala.
Ai ni ban haihu ba.
Ga 'yar nan kin ɗaura ta akan cinya bayan kin yi shekaru 10 ba haihuwa.
Ban gane ba.
Da gaske nake yi.
Nafi Haidar.
Zainaba ta ce in faɗa miki, ta mallaka miki mai sunanki, amma sai idan kin amince da sharaɗinta.
Wane irin sharaɗi ne zai sa Zainab ta bani ‘yarta?
Ta ce tana so ki amince ki auri mijinta.
Me yasa ta yi tunanin samun hakan a wajena?
Saboda na faɗa mata da halinta da naki iri ɗaya ne.
Yanzu halin mu ɗaya da Zainab?
Sosai kuwa.
To amma yanzu kai za ka iya zama da matar da ba ta haihuwa?
Ni ba zan iya zama da kowace irin mace ba, ko da tana haihuwa ko ba ta haihuwa. Ni da ke kaɗai zan iya zama. Sai kuma Zainabu. Kuma ke da ke wannan maganan, Ke baki zauna da mijin da baya haihuwa ba ne?
Haidar, ka amince za ka maida ni gidanka? Kuma Zainab ta amince?
Sosai kuwa, ita ma ta soma amincewa, amma ta ce sai idan Umma ta yarda da hakan.
Nafi Haidar.
Sai Umma ta amince.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, oh Nafi Haidar.
Ni ce mai laifi, sai dai amma laifina ya yi amfani. Dan da Nafisa ba ta bar gidan Haidar ba, da haka za su yi ta zama har abada. Amma barin ta gidan shi ya sa ‘'yan uwansa sun matsa masa har ya auri Zainab, wanda rabon auren ta yake. Ba ka buƙatar amincewa ta, Haidar. Za ka iya ɗaukar Nafisa ku tafi da ita, ikon ka ce. Na gode da irin biyayyar da ka nuna mini. Daga yau za ka maye min gurbin ɗa namiji da ba ni da shi. Daga yau zan ci gaba da nuna maka gata irin wanda uwa take nuna wa ɗanta har iya ƙarshen rayuwata. Nafisa, ki haƙuri ki yafe mu.
Ba komai, Umma.
Zainab, mun gode.
Ni ma na gode.
Samu rashi Allah shi yake bayarwa.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Babu tambi ban kwana biyo rabu da juna 'yar uwa. Rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Sallamar farko ni na yi amsa tare da juna. Ba kawa zuci bare ni kufarci a soyayya da juna. Amma wale guda ɗaya akalarsa guda ɗaya mai yafi juna. Ba na gudun mai sona komai dare komai rana. Na bisa gani yau gaban ki a yau ina tuno daɗin rayuwa.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba. Nafisa Haidar ga ku a tare ashe zaman bai kare ba. Idan da rai da rabo gashi tsakanin ku yau za ku ci riba. Mutum da dabba da bambanci zaman su so ba ƙarya ba. A dangare ke yayi duba, karki yau masa ta baba. Babatun ban kwana ku riƙe juna a rayuwa.
Shekaru da dama rashin ki Nafisa ya sani tunani.
Daga zuciyata Haidar karkasa ne a rauni. Wurina kaya laifi na da ɗan samu sukuni. Cikin damuna ko rani idaniya ba ta raini. Ka duba girman manzon Allah mu yafa juna ka ji ɗan uwa. Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Shi da kirki.
Kuɗi na sa kai na yayi ƙato da zolayata a rayuwa.
Nafisa Haidar ga ku a tare, babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani, ashe rabon bai kare ba.
Babatun a ce ni yau na ce, babatun mu koma baya. Rashin aihuwar ki Nafisa ba ta gaba na niyya. Komai wuya komai daɗi zama da ku dan na shirya. Babatun ni dai ƙarya ko na ci da keke niyya. Aihuwa kyautar Allah ce, wata ran zai baki yar uwa.
Nafisa Haidar ga ku a tare, babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani, ashe rabon bai kare ba.
La ilaha illallah, mun yi salatin manzon Allah. Wa alihi sahabul bait, mun sako su a falalar jumla. Laifin da ke yau tsakani mun yafe da manzon Allah. Muhammad gatan Allah ɗan Abdullah.
da Amina
Salamun salamun ga mu a tare, sai mu yafi juna 'yan uwa. Babu tambi ban kwana biyo rabu da juna 'yar uwa. Rai da rabo a tsakani, ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare, babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani, ashe rabon bai kare ba.
Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar, Nafi Haidar masoyan ƙwarai. Nafi Haidar, Nafi Haidar 'yan gata.
Wai murmushin me kake yi haka?
Ko dama ba bacci kike ba ne?
Bacci nake yi kafin ka shigo, amma da ka shigo na farka, kuma ƙamshinka ne ya farkar da ni daga bacci.
Ita ma wannan baccin ƙaryan take yi?
Ya shiru don Allah, yi magana a hankali kar ka tasan mun ɗan. Haidar.
Kin san me Zainaba ta ce?
A'a.
Cewa ta yi raba daidai za ku dinga yi. Next aihuwanta nata ne. Idan ta sake yin wani aihuwa, naki ne.
To Allah ya kama su albarka dai.
Amin amin.
Haidar. Ka taɓa ce min babu wata mace da ta kai ni hankali.
Kwarai kuwa, an samu ne yanzu.
An samu mana. Ba Zainaba, ai ta fi ni komai.
Hai, anya kuwa. Ina ga sai dai ku zo daidai. Ba lallai ba ne.
Allah ko?
Allah.
Na cuci talakawa, na karya wasu, na mari tsofaffi dattija, na wulaƙanta.
Da yanzu ni ne zan faɗi magana da babu wanda ya isa ya musa. In yi facaka da dukiya iya san rai, in shiga cikin sarakunan duniya a yi shawara da ni.
Ba a ɗauki jinin talaka komai ba. Za su iya kashe ko mutum miliyan nawa ne idan har za su samu mulkin da suke nema. Ba su damu ba.
Horarriyar kamammiyar gobarar husuma a gidan sarauta. Ina masu kallon yanzu ta kallon tallan nunawar wannan tsarin shiri. Shirin Boli Productions Gombe. Labarin da suka tsaro don kallon masu buƙata. Kula da kallon naku ga zuwan sinima. Jinin sarauta. Jinin sarauta.
Aikin ba da umarni daga Yasin Awwal.
Rashinka a tare da ni shi ya jefa ni halin da nake ciki. Ka dawo gare ni. Ina ƙaunar ka.
Na san ban kyauta ba, amma na san ke mai gafara ce.
Allah ya wataran wannan labari naka.
Jinin sarauta. Jinin sarauta.
Na faɗa ka faɗa soyayya ka yi daidai da ni. Jinin sarauta nake kai ne zaɓe cikin zuciya.
Na faɗa kin faɗa soyayya kin yi daidai da ni. Jinin sarauta kike cikin raina wakin zarce mata.
Sofure adani ya masoya aiwa tattali. Jinin sarauta akwai kimarsa daban cikin masarauta.
Lamarin cikin zuciya shari'a sabanin hankali. Matan birni da kyau matan ƙauye rawar dandali. Kin fi su kima duka domin a idan ki kwai tozali. Sunan ki ne fitila tauraro tun da kin haske mata.
Ko kuke cikin farin ciki, ni lokacin farin ciki na yana nan zuwa.
Waye ubanka? Fadawanka nawa? Ɗaki nawa ne a cikin gidanku?
Ina so ka gaya min a inda aka ce a Alkur'ani ranar kiyama akwai guri da aka ware na musamman domin zaman attajirai da sarakuna.
Shiri bakon zuwa sabon tsarin yi, Jinin Sarauta.
Ka gaggauta faɗa min cewa abin da ka faɗa ƙarya ne.
Wanda ya shiryo shirin Haruna Talle Mai Fata, ɗaukar nauyinsa Boli Productions Gombe. Shirin Jinin Sarauta irin tsarinsa da fita, aikin ba da umarni daga Yasin Awwal. Jinin Sarauta. Jinin Sarauta. Wani sabo cikinsa an gina shi da tubalan gani, mahaɗi da jaje wurin wanda saukar zaluncin wasu gabatarwa irin a tafiyar jagoranci.
Duk wanda ya zaɓe ƙasa da abin da aka umarce shi, matarsa ba tashi ba ce.
In na ga dama duk sallah ba sai yanka mutum ɗaya ba. A ƙasa ta a gari na har a ce an samu wani mutum zai nemi mu zata
Tashi daga gaban mai kari. Ƙazami talaka.
Ruwa da wuta.
In dai akwai hanyar da zaka kare mutanen garin nan, to ni kuma ina tare da kai.
Ba a tausayin duk wanda bai wa shugabansa biyayya. Kowa shi.
Rayuwar zalunci, aiki kan raunana cikin juyi irin na cutarwa a kansa ko kanta. Ruwa da wuta.
Kana ji marayan zaki karkada musu mun ɗauko fansa.
Himma wata garan da na gari ke karko, maharibi yakan sa tarko ya kama duk abin da ya tako. Yau da gobe sai mai iko shi yake juyin mako.
Rikon mahaukaci sai sarki, tambayi ko sai basarake, mulkin da wasu dai zaki shi ne ya zan basarake. Na ɗauke bindiga zan yaki, na kara marayan zaki. Uwar rago ake majaje, uwar gwani ko sai dai san barka.
Ruwa da wuta.
Wayyo Allah na mutuwa, kin raba ni da masoyina. La ilaha.
Tattalin zance rigagge suke don tsira daga ketawar zarafin mai garin Kwalmu.
Za mu hukunta shi daidai abin da ya yi.
Suna cikin halin kakanikayi akan jagorancin mai garinsu, tsanani da kukan kwaci akan mallakinsu. Abin gani da kallon rikicin ko karan gani, yaya yanayin shirin ya kasance a wannan halin? Siyo ka sa ka gani. Shahararren kamfani mai suna Poly Productions Gombe. Su suka yoshi suke tallatan ku siyo ku sha kallo da irin abin da ya kunso muku. Ruwa da wuta. Ruwa da wuta. Ɗaukar nauyinsa Boli Productions, wanda ya shirya Haruna Talla Mai Fata, ba da umarnin shirin Bello Muhammad Bello BMB. Ku nemo shi ku kalla, Ruwa da Wuta.
Shiga jirgin ka.
Yau jikan annabi.
Makafi ne da basira. Zurfin tunani. Game da nishaɗi a yalwace. Shirin kamfanin Bali Gombe. Jirwaye.
Sweetie na, to ya kenan?
Amadudu?
Na?
Hada soyayya kuma?
A?
Wai aka ce sweetie.
To kai ba ka tsaya ba bawo.
Fim ne mai ɗauke da sarƙaƙiya wanda aka daɗe ba a yi irin shi ba.
Allah ki tsaya ki tsaya.
Jirwaye! Jirwaye!
Bege da sanki da riƙe ki zara sakata na bayyana miki ƙauna.
Ina muka dosa mene ne yau a dukiya da mutara muna yin zaka.
Ina muka dosa mene ne ya kunsa a dukiya da mutara muna yin zaka.
Ina muka dosa mene ne yau kunsa
a dukiya da mutara muna yin zaka.
Jirwaye! Dan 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 dan. Shin su za su kai labari?
Wayannan yaran.
Eh, labai.
Yan gidanku ne?
Ba yan gidan ba ne, yalla bai.
Yayan wasu ne?
Yayan wasu ne, yalla bai.
Za ka iya yi da naka? Ko za ka iya yi da ɗanwanka?
Yalla bai, wallahi ba zan iya ba wallahi, yalla bai.
To amma dole an yi an gama.
Jirwaye!
Ko ne?
Wani ya saka kima haka ne? Ya abin da ya daga mun hankali, mutanen nan makafi ne. Daga nan zan iya ce da su makafi saboda me har da ya jagora. Babbar matsalar a cikin magana shine.
Ai da abin da ya kai kilomita 2.5, in dai na ji ƙanshin sa, to da na ji zan faɗe shi ko me.
Nan da kilomita 3 in dai aka taho gurinmu ko sauti ko wani magana, Allah da zan ji kuma ni ma zan gane waye.
Jirwaye!
Anti makafi, terrorist, robbery, criminal agency.
Nafi Haidar, Nafi Haidar.
Samu rashi Allah shi yake bayarwa.
Mun tabbata Allah shi yake bayarwa.
Mutum mai ban kwana biyo rabu da juna 'yar uwa. Rai da rabo a tsakani ashe zaman bai kare ba.
Nafisa Haidar ga ku a tare babatun ku ban kwana. Idan da rai da rabo a tsakani ashe rabon bai kare ba.
Sallamar farko ni na yi ma'amsa tare da juna. Ba kawa zuci bare ni kufarci a soyayya da juna. Amma wale guda ɗaya akalarsa guda ɗaya mai yafi juna. Ba na gudun mai sona kuma.
Ta